المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna cikin karatunmu na Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari, muna Kitabul Hajj, muna cikin babul khutbati ayyama Mina. An ce za mu karanta hadisi na ƙarshe a cikin wannan babin, duk da dukkan hadisan dai a hadisi ɗaya ne da lafuzza mabambanta, kuma daga sahabbai daban-daban. Wannan daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhuma, wannan daga Abu Bakrata radiyallahu anhu, wannan daga Sayyidina Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا عاصم بن محمد بن زيد عن أبيه عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم بمنى: أتدرون أي يوم هذا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. فقال: فإن هذا يوم حرام. أفتدرون أي بلد هذا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: بلد حرام. أفتدرون أي شهر هذا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: شهر حرام. قال: فإن الله حرم عليكم دماءكم وأموالكم وأعراضكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. وقال هشام بن الغاز: أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما: وقف النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر بين الجمرات في الحجة التي حج بها بهذا، وقال: هذا يوم الحج الأكبر. فطفق النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم اشهد. وودع الناس، فقالوا: هذه حجة الوداع. Wani hadisin ganin da isnadin shi daga Sayyidina Abdullahi ibn Umar, a baya da bambanci da yawa da lafuzan hadisan da suka gabata. Yace manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya tsaya a Mina wata rana, ya ce, shin kun san wace rana ce wannan? Yawman nahari ne, ranan sallah bayan ramyu jamratul Aqaba. Amma sahabbai, kamar yadda kullum muke faɗi, saboda ladabinsu da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce wallahi ba mu sani ba, sai sunan da ka raɗa masa, sai ranan da ka bashi ya Rasulullah. Yace to fa inna hadha yawmun haram. Yace to wannan rana ne haramtacce. Idan aka ce haramtacce, kamar yadda muke yawan faɗi, alharamu shine abin da aka girmama, aka ɗaukaka, abin da aka ɗaukaka shi sai ya zama haram, watan ko ya zama saboda ɗaukakan shi an hana yin wasu abubuwa a ciki, ko saboda wulaƙantan shi an hana shi. Ba a ganewa a cikin sunan a haka, sai a cikin wasu mushtaqat ko kuma cikin masdarin shi. Idan aka ce haramun, muharramun, hurmatan, hurmatan, to ya nuna saboda girman shi ne aka ɗaukaka shi, ya nuna abu ne maɗaukaki. In aka ce haramun, muharramun, hirmatan, hirmatan, ya nuna saboda ƙasƙancin shi ne da wulaƙantan shi aka haramta shi. Saboda haka abu maɗaukaki zai zama muharramun, abu makaskanci zai zama muharramun. A kowanne ta nashi fuskan haramtawa ɗin, watan dai hanawa, aka togiya, aka hana wasu abubuwa da wannan abin saboda girmansa ko saboda ƙasƙancin shi. Ya ce afa tadruna ayyu baladin hadha? Ya ce shin kun san wani gari ne wannan? Shi ma garinsu ne, amma suka ce ba mu sani ba ya Rasulullah, sai sunan da ka bashi. Duk inda ka ce nan ne, kamar yadda na ce a baya, inda ranan ya ce sunan garin nan China, shikenan ya zama China. Misali nake yi, duk sunan da ya ɗauka a baya ya zama haka, shikenan. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala baladun haram, yace to baladun haram ne, gari ne da Allah ya haramta shi. Afatadruna ayyu shahrin hadha? Shin kun san wani wata ne wannan?
Qalu Allahu wa rasuluhu alam. Ce kun san wani wata ne? Suka ce Allah da manzansa ne suka sani wani wata ne, mu ba mu sani ba. Yace shahrun haram, yace shahrun haram. Sannan sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya isar musu da saƙon. Dama wannan wasila ce ta tattara himman mai saurara, ko kamar yanda idza takallama bi kalamin a'adaha thalathan lituqala anhu, ko inji na Aisha, Allah ya kara mata yarda. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci yakan riƙa maimaita magana, ko kuma in yana kiran mutum ya ta kira, yana maimaita kira saboda ka san abin da zai gaya maka, kamar hadisin man qala la ilaha illallah wa khalisan min qalbihi dakhala aljanna na Mu'azu, ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga maimaita ya Mu'azu ibn Jabalin, yace labbaika ya rasulullahi wa sa'adai. Can ya shiru, can anjima yace ya Mu'azu ibn Jabalin, yace labbaika ya rasulullahi wa sa'adai. Can ya ƙara shiru, an jima ya ƙara faɗi, dan dai ya tattara himman sayyidina Mu'az. Duk da dama ba himmar cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take bata motsawa, amma duk da haka ana son duk ma wani musharrid komin kankantan sai ya bace tukuna, sannan a isar masa da wannan saƙon. Yace man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi dakhala aljanna. Duk wanda yace la ilaha illallah, ya mutu akan la ilaha illallah, yana faɗi daga zuciyarsa, ya shiga aljanna, dan aljanna ne. Wannan yana daga cikin irin wannan da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake masu wannan a jawo hankalin nasu domin su riƙe wannan abin. Yace to fa inna Allah, kaji Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai isar masu da wannan saƙon, yace to Allah ya haramta muku jininku, ya haramta muku dukiyoyinku, ya haramta muku mutuncinku, kamar yanda ya haramta wannan ranan a wannan watan a wannan garin. Kaga haramtawa na abubuwa ne maɗaukaka, jininku abu ne maɗaukaki a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya haramta wani cikinku ya sheƙar da jinin wani. Ko a manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya cewa mutumin da ya nuni wa ɗan uwansa wuƙa ko takobi ko bindiga ba zai gushe cikin la'anan mala'iku ba har sai ya fasa, ya kawar da wannan wukan ko takobi ko bindiga a fuskan ɗan uwansa. Wato la'ananne ne wajen Allah subhanahu wataala, Allah ya kare mu. Dan haka jinin mu'mini abu ne wanda yake muharram, kamar yadda muka faɗi, wasu malamai ma sun ƙaddamar da kiyaye jini akan har kiyaye addini. Har kiyaye addini sun sa yana bayan kiyaye jini. To ko dai baya bayan, ka san dai wannan yana nuna maka da girman jini a wajen Allah subhanahu wataala. Wa dima'akum, harrama alaikum dima'akum wa amwalakum, haka dukiyoyinku, ku ci dukiyoyinku bainakum bil batil, shi ma Allah subhanahu wataala ya hana. Duk abin da yake dukiya ne na wani a muharram ne. Gwargwado ma zaka ce mutane suna dan kamanta kiyaye jinin, amma cikin dukiya kafafu na zamewa, to balle kuma cikin a'rad, kamar yadda muka yi magana a karatunmu da ya gabata, cewa yanzu a arad ɗin musulmai wajen ƴan uwansu ya zama ya yi arha da yawa. Mutane suna firan wasu, suna cin namansu, suna zagin, suna shiga mutuncinsu. Kuma kamar yadda nake yawan faɗi, abin da suke mantawa, dukanmu muna da wanda in aka zo za a yi maganansa mara kyau ba musu. Ko? Dukanmu kowane makhluki yana da wani nashi wanda inda za a zo ana faɗin abu mara kyau a kansa ba zai ji daɗi ba. To abin da muke mantawa shine shi ma fa wannan da ake magana mara kyau a kansa yana da irinka. Ko? Yana da wani irinka wanda shi ma ƙila ɗa ne, ƙila uba ne, ƙila uwa ne, ƙila almajiri ne, ƙila masoyi ne, yana dai da wani shi ma wanda in zai ji magana mara kyau akan irin wannan nashi ma ba zai ji daɗi ba. Ko mura'at na mashair ɗin irin waɗannan, ya kamata mu zama wato muna kiyaye harshenmu. Muna kiyaye harshen. Shi yasa na faɗa kwanan nan cewa, kuma zan maimaita yanzu a baki, a duk wajen da ka zauna yau ka ji firan wasu ake yi, ka zauna gobe ka ji firan wasu ake yi mara kyau, ana ɓatanci ga wasu, ka zauna jibi, ka zauna kwana 5, ka samu uku ko biyu daga ciki ko huɗu magana mara kyau ake yi akan wasu, ana ɓatancin su, ana zagin su, To wallahi ba wajen Allah bane. Ba wajen Allah bane. Abin da yasa nake yawan faɗin wannan, wannan yana cikin abin da ya arha a bi'an masu jingina kansu da addini. Yayi arha ƙwarai. Za a zauna fira, insha Allahu, awa 2, 3, 4, minti 30, awa 1, ba abin da ake yi sai ɓatanci da zagi da magana mara kyau akan wasu. Kuma ba a jin komai saboda ya zama jiki. Nan wajen yana da alaƙa da maganar da na fara jiya. In za a yi min haƙuri in ɗan yi taliki akan abin. Jiya na yi magana, na ce zan yi wata magana bayan karatu. Wani daga cikin uwa ya biyo ni ya ce, "Allah ya sa dai ba wanda za ka kare ba." Suna da alaƙa mai ƙarfi. Maganar da na ce ina so in yi ta daga baya yau kan maganar malamai da yanda ake taɓa mutuncin malamai a wannan ƙasan. Wato, dukanmu mun san abin da ya faru, ina zaton cikin Ramadan ko bayan Ramadan, na wani daga cikin jagororin malamai da wasu daga cikin matasa suka yi wani bincike suka fito da shi, abubuwa dai da yawa suka faru. Ina son mu gane wani abu. Ka kaddara ban ma san malamin ba, ban san sunansa ba ne. Ka kaddara haka. Ba zan yi magana ne akan wane ba. Zan yi magana ne akan institution ɗin da yake wakilta. Ina fatan mun fahimta. Mu'assasar da yake wakilta. Ya kamata mu gane, dole ne mu mutunta wasu mu'assasat domin mu zama al'umma mai mutunci a idon duniya. Yanzu in aka je fada, kaga mutum a shekaru ya girmi sarki, amma sunan shi ɗan sarki. In ya zo fada, ya tankwashe ƙafa a gaban sarki, ko sarki ya aike shi ya tashi a guje ba ma takalmi. Me yasa duk ake wannan? Bayan duk Bature ya zare wa masarautunmu abin da yake zaton zai iya zarewa. Abin da yasa ake wannan, saboda mu'assasar ce muke son mu kiyaye. Muna son mu kiyaye ginin al'ummar mu ne. Wanda idan ba wannan tsarin, ba wannan jagorancin, ba wannan shugabancin, to al'umman za ta yi arha ƙwarai a wajen waninta. Har wanda suke ganin sun waye, sun ci gaba, Turawa da sauransu, za ka je ka samu wanda suke da tarihi na masarautu suna iya ƙoƙari wajen kiyaye wannan masarautun da kiyaye masu mutuncinsu. To wajen da mutuncin masarauta ya samo asali, daga nan mutuncin mu'assasan malanta ta samo asali. Saboda haka ‘yan uwa, mu fahimci wannan da kyau don Allah, mu mutunta mu'assasar malanta. Mu mutunta mu'assasar malanta, saboda akwai wani abu, shi illansa ba ta da alaƙa da ɗaiɗaiku. Inda illan za ta shafi ɗaiɗaiku ne kaɗai ta tsaya a kansu, babu damuwa mai yawa. Amma idan ya zama illan zai shafi mu'assasa ne, to yana da kyau, za ka ga abubuwa da yawa, da yawa addini yana tsanantawa a kai saboda maslaha ce. Yanzu ko maganan mazhaban Ahlus Sunna da suka tafi akan cewan wanda ya karɓi mulki ko da kwata yayi ba za a yaƙe shi ba a kwata, da sauran maganganu da suke tattare da wannan wanda almajiran ilimi sun sani. Ai sun yi wannan maganan ne don kiyaye mu'assasar. Suka ce kuma a bi shugaba ko da fasiki ne, in ya zama shine shugaban al'umma, a yi masa biyayya, matukan ba cikin saɓon Allah bane za a yi masa biyayya ɗin. Duka wannan don kiyaye mu'assasa ne. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu sani mu'assasat na addini, wato wanda ya jingina da addini, ko ba malamin bane, in dai da sunan addini yake wakiltan al'umma, to da Allah mu mutunta shi da nufin mutunta addinin. Mu ƙyale shi da halinsa. A binciken kuskure, idan mutum ya yi wannan, ba yana nufin kuma ina nufin ya sami mana'a ya aikata abin da ya so ba.
Ba na nufin haka. Kuma ba na goyon baya malami ko mai wakiltar mu'assasan addini ya arhantar da ita, ya sauke ta ƙasa ƙwarai zuwa abubuwa. Akwai abubuwa da yawa da idan Abdullahi ko Abdulrahman suka yi babu laifi, amma kuda ba mun bane a kunya ko ga malam zai iya zama halal haram. Bai dace da malam ba ko jagora addini a riƙa ganinsa a ofisoshin gwamnati yana zuwa neman abubuwan duniya, bai dace da shi ba. Kuma abin da yasa bai dace da shi ba, saboda mu'assasan da yake wakilci. Inda kan kansa ne, to kuma ba yanda zai iya zara shakhsiyarsa ya ce ai yanzu nan na zo ne a matsayina na Abdulrahman, ba na zo a matsayina na shugaba ko liman ba. Ka yadda ka karɓi wannan mas'uliyan, to dole kai haƙuri da su. Ba dan ba su ta a sai dai kana kare wa mu'assasan da kake wakilci mutuncinta da girmanta. Malam baya neman sana'a yawanci da shiga ya kamata ya yi haƙuri da shi. Idan ya zama sana'a wanda yana kaiwa zuwa ga zubar da mutunci, balle irin su kwangila da me da sauransu. Kwangila bai dace da malami ba ta kowace fuska, saboda mun sani kwangila a irin ƙasanmu, ‘yan kwangila su yi haƙuri, amma gaskiya ne, ƙazantaccen abu ne, ƙazantaccen abu ne, ba a ci sai an kawar da kai. Saboda na taɓa faɗi na ce 70% wani babba babba wanda in ya ba to authority ne a wannan line ya ce a duk wata da ake ba sannan to akwai cuwa-cuwa a cikinta, akwai wani kaso da za a ware don wani akwai da ya rashin gaskiya. Ta fita da gwamnati na ce 70 bisa zuwa za a yi za a ba ruwan za ce to za mu baka kwangilar ruwan nan a naira 30 ko 40, ka je ka dawo mana da 30 ko 20, ko ka sai aka fake kwangila yanzu haka ake yi. To kaga ɗalibi da yadda muke damuwa da ƙarfafa kanmu, da yawa daga shugabanni a cikinmu sun fi mu'assasan addinin da suke wakilta arziki. Wato mu'assasan addini da suke wakilta arziki. Kaga wannan haka abin da zan faɗa nan dukkan da yaƙini a kai. Ana yawan malamai ne, cewa malamai suka Da sauransu. Kuma da sun san in sun tashi, bayan sun tashi, abin da ake faɗi a bayan idonsu, man da suke zuwa suna girmama suna duka masu ma, da sun raka su sun buɗe masu ƙofar mota sun shiga sun tafi, abin da suke dawowa cikin jama'an su su faɗa, ƙila da ba su ƙara dawowa ba. Da yawan su ƙila da ba su ƙara dawowa ba. To amma abin da nake so in ce, har a haka mu'assasa su koma baya, koma baya ƙwarai cikin amfana, ba fa ina magana cikin arzikin ba ma, cikin amfana da mu'assasat ɗin da jagororin mu'assasat ɗin, cikin amfana da duk abin da gwamnati. Kamfanin da ta taɓa amfana da wannan, amma kai wane kaza shine cocin wane kaza shine. In za ka ƙirga kwangiloli da ake bayarwa, da wahala, da wahala cikin duk kwangila 100 da za ta fita a ƙasar nan ba ka sami ɗaya ko biyu ko uku ko biyar ko 10 da wata coci za ta amfana da wani abu daga cikin wannan kwangilan ba. Ta haka ne manyan churches a ƙasar nan suka zama, kamar yadda wani ya taɓa faɗa min, akwai coci aƙalla guda shida wanda kowace ɗayansu in ka haɗa duka manyan ƙungiyoyin musulunci wanda suka fi girma a Najeriya guda shida, in ka haɗa su tare waje ɗaya, to ba kai wannan kowane cocin ɗaya ƙarfi na tafi ne na duniya. Ɗaya daga ka bayar da kanka, musamman an shugabantar da kai, kai shugaban ƙungiya kaza ne ko kai shugaban mu'assasa kaza, to ka bayar da kanka waƙafi ga wannan mu'assasa. Me ya faru? Ba dawowa ya ce ku ne ya Rasulullahi an bani in kawo muku wannan kuma na wani. Manzo Allah sallallahu alaihi fusata ya hawar bari ya huɗu ba musamman kan Ibn Lutbiya ko an fa shi ne albarkacin zuwa ɗan sa manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi ya tsaya a gidan uwa da uba man ga in za a kawo maka, ta yaya za ku zo ku rinka cewa wannan addini wannan wa abi, haka manzan Allah sallallahu alaihi ya ce, ba fi bai huwa ba. To me wannan yake nuna mana? Ita ka ina da mu'assasa ta yi ƙarfi, amma malaman addini Da suke wannan wato kishin addinin da wannan sura, kila da lamarin addini tamkin da ya wuce yanda yake yanzu, kila ya wuce yanda yake yanzu. Kuma a taƙaice, kuma a ƙarshe, mutuncin ma na masu dangane da shi, shi ma kila da ya wuce yanda yake. Idan ka yadda ka zama malami, dama kai baka layin Dangote ko BUA ba, kima ka ba ta cikin wai gidajenka da yawan gidajen ka bi wani layi ne daban. Saboda haka sai ka riƙe wakilci a wannan layi da ka bi. Allah ya taimake mu. A tsawaita magana, amma ina fata abin da nake so in faɗi ɗin ya isa. A mu'assasa ɗinmu na addini suna buƙatan a tausaya addini suna buƙatan su gane girman wajen da suke, su yi haƙuri da wasu abubuwa, su yi haƙuri da wasu abubuwa. Allah Ubangiji ya taimake mu. Amma lallai lallai kuma ba wai wannan ne kaɗai dalilin cin mutunci, kuma sannan ba wani burgewa ba ne. Gaskiya gaskiya, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, Allah subhanahu wataala a Qur'ani ya hana fatabayyanu nan da Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. To bai kamata duk abin da zai taɓa mutuncin wani ka yarda ya fita daga bakinka kafin tabbatar da yaƙinin daidai shi ko kuskurensa. Saboda amana ne, mutuncin mutane kuma haramun ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, balle kuma wanda idan aka taɓa mutuncin shi yana taɓa abu da yawa. Mutane su san abubuwa da yawa suna rufewa saboda sanin damage ɗin da yake tattare da buɗewa. Allah Ubangiji ya taimake mu. وقال هشام بن الغاز: أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وقف النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر بين الجمرات في الحجة التي حج بهذا. Wato Sayyid Abdullahi Ibn Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya tsakanin jamarat. Za mu ga mawqifuhu a hadisi mai zuwa insha Allah. Allati hajja bi hadha, wato wanda ya hajji a wannan wajen, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala, ya ce hadha yawmul hajj al akbar, ya ce wannan shine ranan hajji, wato rana mafi girma, ranan hajji mafi girma shine yawmun nahar kenan, wato ranan washe garin Arfa. Wa tafika annabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da faɗan Allahumma shahad, Allah ka shaida, Allah ka shaida, watan wannan abubuwan da ya faɗa a cikin wannan hadisin, fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha wa fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Wa wadda'a an-nas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wada'i ga mutane. Fa qalu hadhihi hajjatul wada. Daga yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi magana a wannan wajen, suka ce kai, wannan hajji na ban kwana ne, ban kwana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi. Daga yanda ya faɗa mana wannan saƙon a taƙaice, kuma ya ce da mutane sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu hal yabitu ashabu siqayati aw ghayruhum bi Makkah layali minan. Wato wannan babin yana magana akan kwana a Makka ranakun Mina, ranakun Mina watan ayyamu tashrik. A mutum zai iya wucewa ya je ya kwana a Mina, kamar yadda muka sani wannan mas'ala ce ta saɓani. A wajen malaman Malikiya kaulan wahidan ba za a kwana a wajen Mina, a wajen da ba Mina ba. In ma mutum ya kwana a inda ba Mina ba, jini ya kama shi. Wanda kuma wannan shine kaulul jamhur, shine kaulin jamhurin malamai, musamman saboda khudhu anni manasikakum.
da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ko da yake sun tafi akan me ake nufi da kwanan. Wasu ce aƙalla shatrul layl, aƙalla kada ka yi ƙasa da rabin dare a Mina. Saboda haka idan misali ka shiga garin Makka ka kai ƙarfe 11 dare kana Makka, sannan ka dawo Mina ka kwana, to hajjinka ya ni a kanka. Wasu kuma sai a kawai rana, rana za iya shiga da rana, amma dare kai gaba ɗayan shi, saboda shine kwana, kai dare gaba ɗayansa a Mina. To, malaman Ahnaf su sun saba da sauran malamai a nan. Saboda babu wani nassi guda ɗaya wanda ya ce dole a kwana a Mina, ko kuma in ba a kwana a Mina ba ga laifin wanda bai kwana a Mina ba. Babu nassi akan wannan. Saboda haka sai suka ce to ai tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karanta bai a nassi ya ce dole a kwana a Mina ba, kuma bai ce wanda bai kwana ba ga laifinsa, saboda haka su kawai sun bar abin alal ibaha asliya. Saboda haka kawai ba wani laifi, mutum duk inda yake so zai kwana. In ya kwana, in bai kwana a kwana a Mina shine daidai, afwan, amma bai kwana a Mina ba kawai makruhi yayi, yayi da abin da ba daidai ba, amma babu jini a kansa. Malamai a wannan zamanin sai suka kasu biyu. Wasu sai suka kalli asalin cewan dama hajji jihadi aiki ne da walan tu'adduhu illa bi shiqqil anfus, dama aiki ne wanda lakinnal hajja al-jihadul akbar, ko kama kala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka nau'i ne na jihadi. Dan haka babu laifi duk wahalan da zaka sha a ciki ka daure ka kwana a Mina din. Wasu kuma sai suka kalli a'a, inna hadha ad-din la yusrun walan yashadda ad-din ahadun illa ghalabahu, yassiru wa la tu'assiru, bashiru wa la tunaffiru. Mutum mai girma, babban mutum wanda bai saba kwana akan hanya ba, bai saba kwana a cikin wani yanayi ba, idan ya sami kanshi ba yadda wajen kwanciyan da ya dace, babu laifi ya koma Makka ya kwana abin shi, gobe ya dawo. Saboda sauƙaƙawa na addini, a babin cewa addini ya sauƙi ne ba wahalarwa ba, musamman in ya bai sami wajen kwanciya, ila babu tent kuma babu jini a kansa. Dan dama yes, mutum ya je ya kwana, a bambancin kawai kaulin shine a wajen malaman Malikiya da jamhurin malamai zai akwai jini a kan shi. To amma su anan sai suke ganin a'a, babu jini, ba wani jini a kansa, zai iya zuwa ya kwana. To amma lil khuruj min al khilaf, dan a fita daga saɓani, domin gaskiya akwai wahala ga wasu. To babu laifi mutum ya shiga gari bayan ya yi jifa, ya je Makka ya huta, ƙila ya bacci a masauki, ya yi duk abin da zai yi, sai da daddare bayan dare ya ratsa kamar 10 ko 11, ya sauri ya dawo Mina ya ƙarasa kwanansa, ya zama ya kwana a Mina. Kaga anan in ya zo ko ƙiyamun laili ya ta yi ko bai bacci tun dama ya bacci a masauki. To a gani na idan yana da lalura, domin yanzu irin yadda ake a ce masauki, ba wai ina kashewa masu yi kasuwa bane, amma a ce masauki kwana 2, 3, 4 kacal kacal ana maganan $10,000, $5,000, $10,000, $10,000, kwana 3 kaɗai. Duk yadda kake da hali ya kamata ka tausaya wa kuɗi. Ko ba haka ba, dala 10,000 ba maganan naira miliyan 20 ake yi. Kwana 3 kawai, ɗan gadon da za a kwanta, bed space kaɗai, ya yi yawa, ya yi yawa. Duk da ba mu ce in mutum yana da hali ya yi abinsa, ba wanda ya hana, dukiyansa ne. Amma dai tun da abin ya zama haka, to.
To da ka waffara wa kanka, sai ka koma ka je ka uni a wani waje ka huta. Ba akwai na koya wa mutane kasala bane, wato a babin lalura, idan aka lalura na cikin ko irin yanda ake zuwa kuma a sauran tents ɗin, mai gata ne ma zai sami space ɗin katifa. In ba haka ba, wani lokaci sai ga layin bayi, in mutum bai da lafiya, ba hankali, sai abin ya kucce kafin ya samu ya shiga. Duk irin wannan layin makewayi, sai ga mutum 40, 50 a layin toilet ɗaya, ana jiran wannan ya fito, wannan ya shiga, wannan ya fito, wannan ya shiga. Dan abin ya mutane suna wannan bai tsananta mana ba irin wannan. Babu laifi a sami wata mafita, a sami fursa, a sami ƙofa da za a sauƙaƙa wa mutane da in sun farka sai su dawo, sai su dawo, sai su ƙara sanan amina. Aka maka Allah, kada min dariya, kana ta min dariya lokacin tambayoyi bai ba. Kuma dai ni wato wannan lil khuruj min al khilaf ne, tunda mas'ala ce ta saɓani, shi kuma saɓani rahma ce ga al'umma. Idan aka ce akwai saɓani cikin mas'ala, duk da kamar yadda na faɗa, kaulin farko kaulin jamhur shine kaulin mafi yawan malamai. Wannan kaulin in kaulin Abu Hanifa ne da wasu daga cikin malaman Shafi'iyya, da wasu daga cikin malaman Shafi'iyya. Ko da yake a Hanabila ma sun tafi akan cewa dole ne a kwana, amma kauli akwai kauli a mazhaban su ma na rashin tilasta jini, kuma wanda bai kwana ba yayi laifi, amma jini a kansa ba jini a kansa. Kauli ne fi mazhaban. Allah ya taimake mu. Musamman bara yayin da muka ji labarin abubuwan da suka faru. Ni ina nan ma manya wanda in ka faɗi sunan ma mutane za su ga kaman ba hankali ba zai ɗauka ba. Suke kiran mu daga nan Najeriya da Allah ko muna da yanda za a yi a samu masu inda za su ɗan kwanta. Manya wanda kila a Najeriya suna da gida kila 100, kila kusan haka, amma suna neman inda za su ɗan kwanta sun rasa. Wasu su kawai dai dole suka haƙura. Wasu har da gwamnoni inda su kwanta ba su samu ba. Kaga irin wannan babu laifi a ba wai kuma duka bai da bai karya ka'idan nan rashin bambanci. Dan a can din ma a haka ma da riga an bambanta, tunda an yi wani tent A+ wanda ga irin services din cikin shi, tent kaza, tent kaza. To kaga duka wannan dai gaskiya ni ina ganin ya kamata a duba shi, ya kamata a duba. Allah Ubangiji ya taimake mu. Kuma karanta hadisin Sayyidina Umar na rashin son irin wannan abubuwa na fariya a haddi wajen ibada da sauransu, nau'i na sayar da lahira da duniya. Ya taimake mu, ya gyara mana. Hukumomin Saudiya da hajjin suna ƙoƙari ya fi ƙarfin su. Saboda babu laifin aka samu wasu hanyoyi da za a sauƙaƙa wa al'umma a irin wannan yanayin. To kuma ni gaskiya fahimta ta kenan, wallahu a'lam. Musamman dai kamar yadda nace ba kirkiran fahimtar na yi ba, akwai magabata da suka tafi akan haka, musamman idan ya zama an fita daga saɓanin shine ta hanyar ka zo ka ƙarasar da daren, ka ɗauki mafi yawan daren a Mina ɗin, ka dawo Minan bayan ka huta, jikinka ya ƙarfi, ka sami natsuwa a masauki, sai ka dawo 11 dare, 12 dare, ka kai har asuba, har gari ya waye, har bayan zawal, ka je ka yi jifa. Daga can sai ka wuce kuma ka je ka ƙara hutawa, sai 11 dare ka ƙara dawowa Mina, ka zauna har bayan zawal, ka je ka yi jifa shi ma haka, babu laifi. Allah ya taimake mu. حدثنا محمد بن عبيد بن ميمون قال حدثنا عيسى بن يونس عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما رخص النبي صلى الله عليه وسلم. Sai ya tsaya da hadisin iyanan ya tahwilin isnadin.
Wato dama ka san al-Imam al-Bukhari yana wannan matsayin hadisi ne, to zai ƙara kawo shi, ya ƙara kawo shi kafin ya je ya kawo cikakken lafazin, saboda yana nufin sun zo da waɗannan asanid ɗin mabambanta, ko kuma ma kila alfaz ne a cikin riwaya mabambanta kafin a kai ya zo maka da matani ɗin. حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا محمد بن بكر قال أخبرنا ابن جريج عبد الملك كنا قال أخبرني عبيد الله، kaga Ibn Umar al-Umari din kenan, an Nafi'in an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiyya azina lahu. Sai ya tsaya shi ma daidai nan, zai ƙara tahwilin isnadin. Qala wa haddathana Muhammad ibn Abdullah ibn Numair qala haddathana abi qala haddathana Ubaidullah qala haddathani Nafi'un an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna al-Abbas radiyallahu ta'ala anhu استأذن النبي صلى الله عليه وسلم ليبيت بمكة ليالي منى من أجل سقايته فأذن له. Wannan hadisin ga yanan ya zo da isnadinsa daga Sayyidina Abbas zuwa ga Sayyidina Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Yace Sayyidina Abbas ya nemi izinin manzon Allah, izini wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan ya kwana a Makka dararen Mina saboda shayarwansa, saboda shayarwansa. A wato kasan shi Sayyidina Abbas su ne suke shayar da alhazai ko Zamzam. To dan ya je ya tanaji ruwan Zamzam da yake shayar da alhazai daga shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A fa azina lahu, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi mashi izini, yace ya je din, ya je ya kwana a Makka dan yi wannan aikin da yake yi. Daga wannan malamai suka yi istinbatin cewan wanda yake da wani aiki kaman jami'an tsaro, kaman likitoci, kaman duk da wanda yake da wani aiki da al'umma ke bukata a cikin lamarin a wannan aikin hajjin, to ba dole bane sai ya kwana a Mina kwanakin Mina, kuma babu jini a kansa, zai iya tafiya domin hidimar al'umma da zai je ya rage mata. To ya je ya taimakawa al'umma waɗanda suke buƙatan taimako gare shi. Wannan yana nuna mana muhimmancin alfurudul jama'iyya. Watan idan abu ya zama wato farilla ne na jama'a, watan wani abu wanda zai za a kiyaye rayuwan al'umma da shi, yanda addinin musulunci yake muhimmanta shi. Kuma yana cikin kurakurai, kaga sha'ira ce ta hajji, amma Sayyidina Abbas saboda fiqhunsa ba irin ƙauyawan mutanen zamanin mu bane. Ka zo mutane sun yi layi a ofis suna jiran ka, ka je ka yi sallah, ka tsaya sai ka yi nafila raka'a huɗu, ka gama sai ka yi wuridi, ana can ana jiran ka layi a ofis. Kila ma kai nurse ne, ko kila kai mai rubuta takardan yake cewa katin asibiti ne, sai an ganka ka rubuta sannan za a ga likita. Marasu lafiya suna nan suna layi suna jiran ka, kai kuma kana can wai kana nafila. Ai bayan farilla ko nafilan ma kai ba ta kanka idan da irin wannan wajibin a kanka. Baga ko masu malamai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idza nudiya li salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Ai ko malamai a zamanin da suka ce banda mai sai da ruwan alola, in ya zama dole sai da ruwan za a yi alola, to irin shi babu laifi ya ci gaba da aikinsa, ko baya cikin yan wazarul bai'an nan a nan. Duk wanda ibadan mutanen ba la taqumu illa ala wijajin, ba za ta miƙe da kyau su sami daman yin ibada da kyau ba sai da wani aiki da zai masu, to addini bai yaddan masa ya bar. Amma banda yan agajin mu fa na yanzu, ba na nufin agajin mu, dan agaji kawai ka zo ka tsaya a bayan liman ana sallar juma'a ka ki sallah, ko masu ɗaukan hoto, wannan kuskure ne. Wannan kuskure rashin sanin hurumin sallah ne. Su jami'an tsaro da za a gani kamar a Makka sauran suna yi, wannan larura ce ta aikin su, aikin su yaktabi zalika, saboda waje ne da ake tsoron faruwan wani abu. Amma kai dan agaji ba abin da zai faru insha Allah, ko kaza ma ba za ta shigo ba. Saboda kan tara sallah da Allah kai ma ka shiga sahu kai sallanka don Allah. Eh, don Allah ka shiga sahu kai sallah, ka ce kawai ka tsaya Amma idan ya zama wanda yake da aikin da gaske ne, wanda yana wani aiki yana kara wani, muna yawan faɗi ko Sayyidina Umar da Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masu yarda, rashin bodyguard yasa aka shahadantar mana da su. Da yake dai Allah ya nufi ta haka kuma za a shahadantar da su nan a cikin sallah a masallaci. Saboda kaga da a ce akwai wani shugaba da ake tsoron wani zai iya zuwa ya cutar da shi, to babu laifi mai gadin sai ya gadin shi, babu laifi. Amma haka nan baka tsoron komai, to ba dalili. Haka kuma misali jami'in tsaro mai bada hannu ga motoci dan kar a sami cikowa a hana mutane bi, to shi ma wannan babu laifi ya aikinsa. Wannan yana cikin nuqat masu muhimmanci da ya kamata hukumomin masallatai, duk da yanzu alhamdulillah an dan fara wayewa ana ƙoƙari, hukumomin masallatai ko da ware 'yan agajinsu da masu kulan masu da hanya za su yi, traffic control ake ce musu ko menene, za su riƙa yi domin a koya masu yanda sallah ba zai hana masu wucewa su ma su sami hanyar wucewansu ba. To wallahi abin da ya yi abin da service ɗinsu sun rufe hanyoyi suka yi controlling hanya ta yanda ba za a dai koyaya masu fita za su sami hanya su wuce da wanda za su dawo. Abu Allah ba ta kai shi ba ce dole sai ya tsaya ba, inda ga ya haɗa ko ba haka ba, hanya ce ta biyo da shi, ba wanda ya ce dole sai ka tsare mashi hanya bai samu ya wuce. In fact, juma'a da sallan farilla, in sallan farilla ne, idan ya fita misali haɓo ya kashi waje, ya je ya wanke, ya zo bai sami dawowa masallaci ba, in ya ƙara sallan shi a can sallah ta yi. Amma in sallan juma'a ne, in bai sami dawowa cikin jami'i ba, sallansa ta lalace a mazhaban Malikiya. Ko ba sai da sha'anta yin ta cikin jami'u ɗin nan. So lalura ne fa mai girma ya haifar da har ake sallah har a waje, har kaza, har akai titi da sauransu. Da haka yan uwa dai da Allah duka mu fahimci wannan kuma mu yi ƙoƙarin gyara shi don Allah. A wanda suke da dama masallatansu, mu yi iya ƙoƙarin mu kar mu takura kowa saboda za mu
بمكة.
Saboda haka dai ala kulli hali, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma kamar da aka ce shi wanda ya san wata buƙata ta al'umma ta dogara shi da aikin da yake yi, babu laifi a shi ma ya je, shari'a ta ɗauki masa, zai iya zuwa ya kaddamar da da kuma sauran bayani. Babu ramin jima. Wannan babin yana magana kan yaushe ake jifan jima'a. Kamar yadda muka sani a sauran jima'a ya sai bayan gaba. Bayan malamai suka ce baya halatta a yi ramin jima'a aljamratai na ranar 11 da 12 ko da 13, wanda yake ƙara wanda yake shida. Wasu na ta ya من تعجل في يوم فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه.
Amma kuma daga faɗawar rana, amma dai lokacin da aka ba a malamai suka haka bayan nan ma ko lokaci ne, amma dai shi Ranar jifa, ranar jifa yana farawa daga zawal. Ban san ko an fahimta. Ranar jifa yana farawa daga zawal. Wato abin da nake so na rasa yadda zan wasu manya manya sosai zan su tura wani sako, amma ba na so in tallata saƙon, ba na so. To haka zan yi magana da harshe na rams. A gaskiya shugabanninku suna iya ƙoƙarin su cikin abubuwa, kuma suna abu gwargwadon yadda ya kamata. Kuma Allah ya saka musu alkhairi akan kyawawan niyoyin su ya yafe masu a cikin gajiyawarsu. Aikin addini yake duk inda ka sami dama ka kyautata aiki da wannan dama. Ina fatan mun fahimta. Inda ka sami dama ka kyautata aiki da wannan dama. Ba dole ba ne ya allaka aikinsa ga addini da wata kujera.
To, kujerar ce take aikin ba shi ba. Amma in shi ne da wannan kujeran ko ba wannan kujeran zai wa addini aiki. Ina fatan mun fahimta, zai yi wa addini aiki. Duk inda ya sami kanshi, duk inda ya sami kanshi, ko cikin kurkuku ne, ko cikin kurkuku ne, baka ga wata rana a Zaria, bai kamata in faɗi ba ko, amma dai zan faɗa. Wasu sun ƙwace ma wasu wani masallaci. Sai na ce gobe zan je in majalisi a masallacin kuma za a yi zikiri. Da yake mu masu rauni ne, sai suka haɗa mu da jami'an tsaro. Aka zo aka kama ni, aka ɗauke ni, aka je aka kulle a ofishin jami'an tsaro. Cewa wai zan tada fitina, da ana tsoron gobe Juma'a, kuma na ce za mu yi zikiri a masallacin. Shekara 20 kenan yanzu. Ban fi awa 2 ba a wajen, amma jama'an gari sun tashi kamar za a yi zanga-zanga. Mutane sun zo wajen da sauran irin wannan. To ya koma can zakirai. Cikin wajen an zikiri. Ba su san fahimta ba. Wallahi zikiri ya koma. Da an kwana da kila wasu sai sun yi karatun wani adadi na Alƙur'ani ko na littattafai ko wallahi makaranta wajen ta ya koma cikin kawai. Su wanda suka zo suna son a fita da ni, sai sun ga na fito ina da Allah su dan bani lokaci da aikin da nake yi ban gama ba, su bar ni in kammala mana, ya suka yi sauri, na so su bari a dan kwana samu na gama wannan aikin a wajen. To saboda haka shi wanda yake aikin addini ko ina ya sami kansa ya kamata ya zama akwai saƙon addini da zai isa. Kar mu damu da kujeru, kar mu damu da kujeru. Akan wani kujera kake yau, ko kan wani kujera kake gobe, ko kan wani makami kake, wannan duk ba muhimmai ba ne. Kuma ni bai taɓa zama abin da ke gabana ba, bai taɓa zama ba wallahi.
ya aiki wanda tabbatan wannan abin ba dan addini na buƙata na ba dan ya sani. A amsa magan jawabin da na yi wani fatawa kuma. Na. Ni fa ban ci a kwana ba. A je a huta. To, na. Allahu akbar, alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi, wallahi. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Alhamdulillah, wallahi su je da rana su da har isha su huta su bacci ba sha umman su akwai amin ya rabbi. Amma da me da aka ji zai hana? Ba laifi, ba laifi idan za a samo ‘yan irin vigilante ɗin nan wanda suna da makamai da sauransu su gadi, wannan yana da kyau. Amma ɗan agaji ko sanda ba bai rikewa. Yau a tsaro yana da kyau, yana da kyau. In an san wannan yana da kyau. Amma wasu daga nesa ma, yanda in suka ga su za su waya, su sanar mana nesa ga su nan fa zuwa ta waje kaza. Allah, a in tsaro ne yana da kyau. Ba dan agaji ba, in mai tsaro ne yana da kyau. In ana tsoron wani abu, ai na faɗa. In ana tsoron cutarwa yana da kyau, ya wajaba ma. A to tsaro zai hana ma sallan ma. Ko? Wato yana nufin har haɗuwa a sallan juma'a, rashin tsaro zai iya yi kai. Daga ciki. Komai to jami'an su ce sama da shekara 5 jami'an su kowace ana ai aiki suke yi da gaske, kuma aikin yana komawa al'ummansu, yana komawa jama'an da suke bin wannan tafarkin nasu, wanda suke bin wannan cocin nasu. Aiki suke yi da gaske. Akwai aikin da ni ma 50 ba, ya wuce ɗaya cikin 50 ba. Akwai ofisoshi a gwamnati masu Nawa ne na office, saboda ofisoshin suna Na'am. Sosai dai yana ciki, har da wanda ake kawo Abuja. Duk yana ciki ya kira kala. Gaskiya ne, gaskiya ne. Ka san abin kawai maganan zuwa take yi kawai sai a faɗe ta. Allah ya sa ta ƙara zuwa wani lokacin taron kafila din sai a yi. Maganar zaman Mina. Ya kamata da rana ne ya kamata a ce, wato in suka yi jifa, abin da ya kamata zauna a cikin har dare ya shiga, ko kuma suna jifa su tafi Makka, bayan shigan dare sai a dawo da su, kamar ƙarfe 12 ko 1 sai su dawo. Wannan ya fi akan a ce an kai su Makka sun kwana. Kamar yadda na ce, kauli ne Ahnaf sun tafi akan ba komai a je a kwana a Makka in dai da lalura ci kowa ba wajen zama da sauransu, ba komai a je a kwana. Maza ba ce in ka ɗauke ta, ni ba ita na ɗauka ba, amma in ka ɗauka maza ba ce, fatawa ce ta wasu malamai za a iya faɗi. Akwai waɗanda na ga ma yanzu suna yi, amma duk fakar masu kamfanonin alhazai su ce muna kashe masu kasuwa. Akwai yanzu mutanen Saudi da suke tsarin sai su zo da mota, sai su kawo ku da mota, su bar ku cikin mota da AC da komai, ku zauna a nan ku kwana. In sun kun je kun yi jifa, su kai ku Maka, su dawo da ku kuna motan su. Maimakon ku je ku biya hukumar da ake biya kuɗin tent, sai ku biya su. Yanzu akwai wanda na ga su kuma haka suke, ban san ko an daɗe ana yi ba. Na gane. Sun sami wasu a ciki. Mun ji labari wallahi. Sosai. Ya yi sosai, ya yi sosai, akramakallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na akramaka Allah. Bana ji. Alaikum salam. Na'am. Lalura ne, lalura ne. Ba matsala, lalura ne. Ita lalura tuqaddaru bi qadriha. Da aje a sami cunkoso a rasa rai ko kaza, to tsatsara lokuta din ba laifi ba ne. Wato da za su haƙuri ba hajji ba in sun taɓa yin hajji. Su tsaya su yi hidiman alhazan, suna da ladan dukkan alhazan da suka yi wa hidima. Ba laifi cikin haka. Rashin gane wato wannan ya kamata ya zama karatu na musamman, akramakumullah, ku yi wa al'umma wannan karatu. Su gane muhimmancin shine karatun da muka yi sharɗ na farko na karatun, sai baka faɗe shi ba ka faɗi na biyu ɗin. Wato mu gane muhimmancin sadaukarwa ga sauran al'umma yana yafi ma yafi mu mu zauna mu yi ibada. Mu sadaukar, mu taimaki wanda za su yi, mu hidimta masu su yi. Ladan da za mu samu bai gaza na masu yin ba ko ya fi ma na masu yi a irin wannan yanayin. Ina fatan mun fahimta. Saboda in dai dan lada ake yi, to ladan hidiman bai gaza ladan mai hajjin ba. In dai ka riga ka sauke hajjin farilla, to kuma ga sharaɗi da aka yi ka kan shi aka ɗauke ka aka yi ka. Ya zama na. Wa alaikum salam. Sai dai kuma a taƙaice, inda hukumomin ma za su kyauta da sun bar mutane su yi hajjin. Misali, tun da dai riga ne kaɗai zai sa, kuma ba zai hana shi komai ba. Tsayuwan arafan kuma shi ne abin da ake so a samu ɗin, sai sauran abubuwa wanda kuma duk za a iya yin su a lokuta mabambanta. Da an bar su su yi hajjin amma su yi aikin nasu, da kuma shi shine abin da ya fi gaba ɗaya. Na. Sosai, sosai.
Zance na biyu shi a nake ganin focus ɗin a kungiyance ya ta'allaka ne a kan gina makaranta da bayan da na je a wani zama da kai ga cewa mutane na su suna ba da muhimmanci a kan yaran su haddace Qur'ani kaza kaza. Akwai abubuwa da ya kamata a ce mu tashi daga yawan masallatai zuwa a samu da likitoci da lauyoyi da waye da waye. Wani guri gina masallaci da gina abubuwan addini da wannan maybe ba za su ba ma buƙatar sa.
Na fahimce ka sosai, na fahimce ka sosai. Kuma maganar tana da tsawo ne, shi yasa bana so in fara ta duk lokacin ba zai ba. Amma lallai lallai wata fiqh of priority a ya buƙatar mu gane Ta al'umma ai ranar abin da ya fi muhimmanci a wajenta shi ne abin da ta fi rasawa. Gwargwadon yadda ta rasa abu, gwargwadon yadda ya fi muhimmanci gare ta, matukan tana buƙatan abin. Matukan tana buƙatan abin. Shi yasa bakaniki mai gyaran motocin zai iya fin faƙihi muhimmanci in kuna da isassun faƙihai ba ku da kanikawa. Ko balle kuma likita. Wannan kam likita shi da hifzul hayat ne, hifzul wannan ai ba ma a magana. Ina fatan an gane. Saboda haka ita shi addini yanda ya tsara, kuma shi yasa malamai suke ce ma ɗan adam al'alamul asghar. Wannan halittar naka na ɗan adam, abinda Allah ya bari bai baka karatu da alam shi yasa wasu masana wajen an ci da gaɓoɓinka suke aiki fi tanagumin wa ta'alufin, kowanne yana wajibinsa, kuma kowanne bai taɓa kishin dama a ce aikin wancan yake yi ba, kuma babu wanda aka ƙara fiye da buƙata. Ba wani mutum mai zuciya biyu, in aka samu sunan shi mara lafiya, duk da matuƙar muhimmancin zuciya a jiki. Saboda haka alama wallahi ra'al aini da kai shi ne mafifici alƙur'ani ba shi. Dole kowa ya zama da rama, da abi'an sahabbai ne za a fara wannan. Da sahabbai ne za a ga kowa cikinsu ya zama alarama, amma raba aiki suke, division of labor. Ina fatan an gane. To haka yadda jikinka yake, zuciya muhimmiya ce, amma kwara ɗaya ce a cikin jikinka, tana aikinta. Hannu muhimmi ne na hagu, inda hannun dama zai rigima ya ce zai aikin hannun hagu, sunan shi kazami. Ba aikinsa ba ne, ba ɗaura masa wannan ba, da abin da shi yake nashi aiki. To haka kowace gaba, sannan a ƙarshe kuma sai a jingina wa kai aikin. In hannun da ya ɗauko bokitin ruwa, za ce ka ɗauko, saboda ana dukkan gaɓoɓin jiki da cikin wannan aikin da hannu ya yi. To haka ake son ginin al'umma ta kasance. Al'umman musulmi ya wajaba su zama jikin ɗan adam. Wannan ittihad ɗin da wannan cooperation ɗin da wannan aiki tare ɗin da wannan rasar da kai, kowa yana yi a jina wa kai ɗan adam ɗin aikin. To haka ake so kowannen mu ya zama yana aiki, ana jinginawa gaba ɗaya ginin al'umma. Don haka lallai ne mu koma mu duba. Yanzu haka akwai wani aiki da wasu ke kuma muhimmi ne ƙwarai da gaske, wasu cikin shugabanninmu sun ga ana ta abubuwa, matsalan duplicating yayi yawa a cikin ayyukan addini. Ka zo anguwa, ba za ka tsaya ka ga wai menene suka fi buƙata, shin islamiyya suka fi buƙata ko makarantar hadda, ko a'a sakandare suke buƙata, ko a'a suna buƙatar refresher program ne. Ka tsaya ka gane me suke buƙata, kai wannan abin. Kowa ya taso sai ya irin wanda wancan suka yi, sai a taru a waje ɗaya a bar wurare da yawa. To suna nan suna aikin samar da data na wai ma menene nauyin al'ummar musulmi a Najeriya ne, wani waje ne aka je aka yi ma yawa, wani waje ne aka bari, me muke buƙata don mu cike inda aka bari don a sami balance. Waɗannan duka muhimmai ne. Lokaci yayi. Sallu ala nabiyil karim. Kai haƙuri ala Ibrahim, next time. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.